Zaren siyasa tsakanin tsohon shugaban ƙasa Obasanjo da tsohon mataimakinsa Atiku kan zaɓen 2027. Tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir David Lawal ya ce tabbas Atiku zai sha kayi a zaɓe mai zuwa.
Wannan magana ta Babachir ba ta da tushe kuma ba ta da inda za ta shiga a wajen al'ummar Najeriya. Kuma lokacin zaɓe, in Allah da ina mai tabbatar ma wannan canjin da ba a tunani na mai girma Atiku Abubakar, in Allah da shi zai tabbata.
'Yan takarkarin da kake da su, kana da 'yan takarkaru ne kusan guda uku. 'Yan arewa su ne suke da damar da za su canja gwamnati a wannan gabar.
Ganawar sirri tsakanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da sanatan Kano ta tsakiya Rufa'i Sani Hanga da kuma ma tsohon sanatan Kano ta kudu Kabiru Gaya ta buɗe babin sabon cece kuce a siyasar Kano, har ma wasu na ganin an dai faɗi babu nauyi.
Billahi azim la ilaha illa huwa, wanda ya mun wani tayi yace zai ban kaza in dawo. Amma in amun zan karɓa, in aka ban zan karɓa, kuma zan wa jama'a.
Ban ce an kyautata Rufa'i Sani Hanga ba. Ai da farko da ya yi kukan ya furtar da abin da yake zuciyarsa, ya kamata ya yi haƙuri ya yi shiru. Rufa'i Sani Hanga shina na da shi ƙwararren ɗan siyasa, ba zai koma APC ba.
Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda ya jijjige tebur a siyasar Kanawa.
Haka kawai za a yi sata up a ɗauko yarinya ko yaro a ajiye a kan titin da gwamnan zai biyo. Sai tukunna ina biyo a ƙasa saboda yaudara. Ce, me kike yi? Ba ki da lafiya ne? Kina yin makaranta? To sannu wane a zo a kai ta asibiti.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Dan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar ADC Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya zargi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da ƙoƙarin taimakawa ɗan takarar da yake goyon baya a ɓoye gabanin zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027. Atiku Abubakar ya ce idan har Obasanjo ya riga ya zaɓi ɗan takarar da yake sanya goya wa baya, to ya kamata ya fito fili ya bayyana hakan domin 'yan Najeriya su san matsayinsa, maimakon yin amfani da tsofaffin zarge-zarge wajen shafa masa kashin kaji domin tasiri kan ra'ayin jama'a. Wannan martani na Atiku ya biyo bayan zargin da Obasanjo ya yi cewar marigayi tsohon kakakin majalisar wakilai ta ƙasa, wato Right Honorable Gali Umar na Abba, ya taɓa gaya masa cewa Atiku ya ba shi kuɗi domin ya jagoranci yunkurin tsige shi daga mulki a lokacin da suke tare a gwamnati. Atiku Abubakar ta bakin babban mataimakinsa kan harkokin yaɗa labarai Phrank Shaibu ya musanta zargin, yana mai cewa Obasanjo ya sake tayar da batun ne a daidai lokacin da ake shirye-shirye na tunkarar babban zaɓen 2027 domin bata masa suna da kuma baiwa waɗanda Obasanjon ke goyon baya fa'ida ta siyasa. Ya kuma ce babban mutumin da ake dangantawa da zargin, wato marigayi Gali na Abba, ya riga ya rasu, don haka ba zai iya tabbatarwa ko musanta abin da ake cewa ya faɗa ba, wanda ƙarara Obasanjo na son amfani da damar hakan ne don shirya ƙarya da nufin nuna cewar gaskiya ce, tunda har wanda ake magana a kansa baya raye. Don gushe daɗin gudu cikin wani lafazi da ke fito da ƙamshin gaskiya game da kalaman Atiku Abubakar akan Obasanjo, hatta shi kansa tsohon mai bawa Obasanjon shawara akan harkokin siyasa kenan, wato Akin Osuntokun, ya ce babu wani tikitin takarar shugaban ƙasa da Obasanjo ke marawa baya a 2027 face haɗin gwiwar Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso. Mr. Osuntokun ya bayyana hakan ne cikin wata tattaunawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Arise, yana mai cewa a fahimtarsa goyon bayan da Obasanjo ke baiwa tikitin Obi da Kwankwaso a bayyane yake, yana mai cewa wannan ne kaɗai tikitin da tsohon shugaban ƙasar ke marawa baya.
It is Peter Obi and Kwankwaso. As a matter of fact, is the main sponsor of that ticket.
Osuntokun ya ce tikitin da Obasanjo ke goya wa baya shine na Obi da Kwankwaso, kuma hakan a bayyane yake ga kowa da kowa.
Kana ma iya cewa shine ya ɗauki nauyin haɗa wannan tikiti na takara.
Again, this is obvious, this is conspicuously obvious that he is supporting Obi and Kwankwaso.
Kalaman na Osuntokun na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da hasashe dangane da wanda Obasanjon ke goyon baya a zaɓen 2027, bayan zarge-zargen da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya yi cewar Obasanjon na goyon bayan wani ɗan takara ne a ɓoye, wanda duk da haka tuni wasu jigajigai na siyasar Arewa suka shata layi tare da fara sukar siyasar Atikun, wasunsu ma har suna yi masa fatan faɗuwa zaɓe. Ko da wata tattaunawar baya-bayan nan da aka yi da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir David Lawal, mun ji yana yi wa Atikun fatan shan kaye a 2027, inda ya ce a nasa hasashe tikitin Obi Kwankwaso shine tikitin da zai samu rinjayen ƙuri'un talakawa da akalla kaso 70 cikin 100 a zaɓen 2027. To amma shi ma da alama waɗannan maganganu nasa ba su yi wa makusantan Atikun daɗi ba, domin a kalaman mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Sharfaddin Kantin Kwari, shi Babachir ma ba shi da kimar siyasa da ya kamata ya zama alƙiblar wani ɓangare na mutanen ƙasa.
Babacin ruwa ne ya ƙare wa ɗan kada, kuma a hakikanin gaskiya a wannan yanayin da ake ciki a ba shi da mutunci ko daraja da zai gaya wa 'yan Najeriya su yi zaɓe ko kar su yi zaɓe. Duniya ta yarda cewa ɗan siyasa ne wanda kawai shi yana amfani da harkar addini kawai, wanda kuma kuskure ne a wannan lokacin ka nuna kana ƙin jinin duk inda musulmi yake ko bafulatani, wanda mu kuma wannan siyasar ita muke gudu. Muna buƙatar ɗan siyasar da zai zo ya haɗa kan addinanmu gaba ɗaya, musulmi, kirista, kowane addini. Shi yasa suka haɗa kai, muke zargi sun haɗa kai da Obasanjo, an je an ɗauko Peter Obi, wanda shi kuma Rabiu Kwankwaso da bai wa kansa adalci ba ya je ya shiga wannan tiket ɗin, wanda a hakikanin gaskiya tiket ne na ƙiyayyen mutanenmu. Don haka ni ina ganin cewa wannan magana ta Babachir ba ta da tushe kuma ba ta da inda za ta shiga a wajen al'ummar Najeriya, domin 'yan Najeriya su kaɗai suke shan wahalar da suke sha. Kuma lokacin zaɓe in Allah da ina mai tabbatar ma wannan canjin da ba a tunani na mai girma Atiku Abubakar, in Allah da shi zai tabbata.
To amma Sharfa, ba za a kalli gaskiyar da ke cikin kalamansa ba na zargin da yake yi cewar Atiku Abubakar ɗin kusan shi yake kitsa duk wasu rigingimu na cikin jam'iyyar? Mai neman nasara anya ya tsaya yana haɗa rigingimu a cikin jam'iyyarsa kuwa?
Wato dan uwa na ko a wannan maganar wanda duk duniya ko maki mai girma Atiku Abubakar ya san cewa duk wani abin rigima mai girma Atiku Abubakar dattijo ne. Ko a zaɓen shugabanci baya shiga tsakani ko ya ɗau wani ko ya ajiye wani. Ko Adamawar ma komai bashi aka yi, duk abin da ya ga dama, har ɗan takara shi ya fitar. Saboda son rai da ya tashi fitar da ɗan takara a jihar Adamawa, shi Babachir ɗin sai ya je ya ɗauko ɗan uwansa kuma ƙabilarsa. Duk saboda shi su Aishatu Binani suka fita daga jam'iyya. Da mai girma waziri yana da kabilanci ko yana da rigima, ai ba zai ban masa jam'iyyar ta zauna a hannunsa sai yadda ya ga dama a Adama ba. Amma da yake Allah ya tashi kama shi, da kansa ya ce ya fita. Kuma muna jan hankalin Rabiu Musa Kwankwaso ya kula, kar ka ɗauka yana rigima da Atiku ne a karan kansa, yana rigima da Atiku ne saboda shi musulmi ne Bafulatani. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Sharfaddin Kantin Kwari kenan, hadimin Wazirin Adamawa a kafafen yada labarai. Ko ma dai menene zai je ya zo, a wajen wasu 'yan gwagwarmayar wannan yanayi na juyin siyasa da aka tsinci kai a yanzu tsakanin kudu da arewa wata dama ce da ɗan arewa ya samu wacce ya daɗe bai samu kamar ta ba, kamar yadda Comrade Ishaq Gandun Albasa ke shaidawa duniya.
Wadda rabon da ya samu irin wannan dama za ka iya cewa tun zaɓe da aka yi na 1999, domin a wancan lokacin kusan 'yan arewan su ne suka ga maslahar ƙasar, suka ɗauki Chief Olusegun Obasanjo a wancan lokacin bayan ya fito daga prison suka bashi takara, kuma 'yan arewan suka mara masa baya ya sami damar ɗarewa. To a wannan gabar idan ka kalla za ka iya cewa 'yan takarkarin da kake da su, kana da 'yan takarkaru ne kusan guda uku idan ka hada da 'yan takarkaru da kake da su a zaɓen da ya wuce na 2023. A na 2023 'yan takarkaru ne biyu daga arewa, biyu daga kudancin ƙasar nan masu ƙarfin kenan, wanda za ka iya cewa inda a wancan lokacin ana so a kada gwamnati, ɗaya daga arewa da ɗaya daga kudu idan suka haɗu to zai fi sauƙi su kada gwamnati a wancan lokacin. Amma a wannan gabar za ga guda biyu daga kudu, guda ɗaya daga arewacin Najeriya.
Idan ɗan arewa ya mara wa ɗan kudu baya, kana da tabbacin cewa wannan wanda ɗan arewan ya mara baya da yiwuwar shine zai iya yin nasara cikin sauƙi. Idan kuma ɗaya daga cikin 'yan kudu ya zo ya mara wa ɗan arewa baya, kaga kenan cikin sauƙi za ka iya cewa za a iya samun damar ko a tabbatar da gwamnati ko a kada gwamnati. To amma a yanzu a gabar da ake ciki, idan kowanne ya ja daga, 'yan arewa su ne suke da damar su zaɓi wanda suke so, kuma duk wanda suka mara baya da yiwuwar shi ne wanda yake da tabbacin cin nasara, ko su mara wa gwamnati mai ci baya ta yi nasara, ko kuma su mara wa ɗaya daga cikin waɗancan guda biyun na kudu ya yi nasara, ko kuma su mara wa ɗan gidansu wanda ya fito ɗan kudu gabaki ɗaya su tattaru su mara masa baya ya yi nasara. Kaga kenan 'yan arewa su ne suke da damar da za su canja gwamnati a wannan gabar, tun daga matsayi na jagorori da shugabannin arewacin Najeriya da gwamnonin da kake da su na arewacin Najeriya da kuma talakawan da kake da su, waɗanda su ne key factors, su ne waɗanda za su je su jefa ƙuri'arsu. Idan halin da 'yan arewa suke ciki suna cikin yanayin da ya kamata su canja gwamnati, to za su canja. Idan kuma a'a sun gamsu da yanayin da suke ciki suka ƙara mara gwamnati ta ci gaba da yanayin da suke ciki, wannan dai 'yan arewa su ne suke da wannan dama cikin sauƙi.
Comrade Isha Gandun Albasa kenan, ɗan gwagwarmaya a Najeriya. A siyasance kuwa, kamar yadda kuka ji, tuni shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi ganawa ta musamman da jigajigan siyasar nan na Kano biyu, Sanata Rufa'i Sani Hanga da kuma Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, a fadar Aso Rock Villa da ke Abuja. Rahotanni sun nuna cewa ganawar ta zo ne bayan makonni ana ta raɗe raɗin cewar Sanata Hanga na tattaunawa da APC. An kuma rawaito cewa a baya-bayan nan shugaban APC na ƙasa Nentawe Yilwatda ya kai masa ziyara a gidansa, yayin da shi ma Hanga ya gana da gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf. Kwatsam sai ga sanarwa mai ɗauke da hotuna daga mataimakin shugaban majalisar dattijai, wato Sanata Barau Jibrin, yana shelanta wa duniya cewar ya jagoranci ganawar waɗannan jigajigai da shugaban ƙasa. Shin ko me aka tattauna? Shirin Baje Haja ya tuntuɓi Distinguished Sanata Rufa'i Sani Hanga ta wayar hannu.
Shugaban ƙasa ya nemi a kai ni saboda ya min bayanin cewa ya turo shugaban jam'iyya na ƙasa ya zo ya same ni, amma har yanzu bai ji na ce komai ba. Ina son mu zo mu haɗa da haɗin kai mai tafiya, saboda ya san ni mun tafiya da tare lokacin SDP. Ya kawo wannan tarihin mun tafiya tare, mun yi majalisa, yana sanata na House of Rep. Sannan akwai lokacin da na taɓa shiga AC har na yi takarar gwamna a Kano a lokacin AC. Ya ce duk ina tuna wannan, kuma gashi lokacin da aka zo a CPC ana rigimar certificate, shi ya zo waje na ya nemi alfarma na bayar. Da haka yana ganin tunda ana tare ya kamata in zo in ba da haɗin kai mai tafiya tare. Sai na ce masa gaskiya ne, na ce ai mai girma gwamna ya neme ni, mai girma gwamna ya neme ni, wanda shi dama tare muke da shi, da kuma sannan na shi ciyaman ya zo, sannan mai girma gwamna bayan ya zo ya turo wa shugabanni na jiha gaba ɗaya sun zauna da ni. To abin da ya sa har yanzu ba jira cewa wani abu ba, ina ɗan tattaɓa a abokan tafiya da sauran mutanen da na san muna tare da su. Bai kamata kawai in kama tafiya ta ni ɗaya ba, ya kamata in ba su haƙƙinsu, tuntuɓe su. Kuma jiya ne taro ma, na ma yin taron aka aiko da jirgi aka ɗauke ni, sai ɗan bayani ne musu na basallahu na tafi a fannin kuta wajen wannan ganawa da shugaban ƙasa. To jiya abin da faɗa su wakilai na ƙananan gwamnati da mazaɓu cewa su je su tuntuɓi mutane masoya wanda suka san za su mun ce a taho za mu tafi tare, saboda ita tafiyar siyasa kullum tana da kyau ka tafi da abokan tafiyar ka, don kai ne gatan su, su ne gatan ka. To wannan shi abin da nake ciki. Jiya na gaya masa, na ce to ina nan ina ɗan da na alli ya haƙuri, in Allah da zai ji ni. To yanzu ya bani daga nan zuwa ƙarshen sati ya kamata lalle in dawo ya ji me nake ciki. Na ce to shikenan, zan ƙoƙari daga nan zuwa sati ɗayan nan in dawo.
To Bahaushe, distinguish Bahaushe na cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba akan gane. Akwai haske na jam'iyyar APC za a koma ko dai babu haske zuwa yanzu?
To hasken da zan lokacin da ya gaya maka haske, sai Allah da ni Kano na zauna da wakilai na, in na ji responses ɗinsu ya ake ciki. Na san in zo ofis ina daga yau zuwa gobe zuwa jibi za a ta karɓar bakoncin wakilanmu na ƙananan hukumomi da mazaɓu.
Za su suna cewa kaza kaza kaza. To duk da na shigo na sanan samu sakamako na bayanan da ake yi, kuma insha Allah abin da dai ake ciki zan sanar da kai.
To wasu suna ganin kamar kai ma irin yadda ka yi shura wajen fito da aibu na jam'iyyar APC, kamar idan ka je ka haɗe da jam'iyyar yanzu za ku haɗe ne cikin jam'iyyar da take haɗuwa take gallazawa talakawa, kamar yadda kai ma ka sha faɗi.
Eh, ƙwarai kuwa, ai duk jam'iyya yanzu ai ban ga wata jam'iyya da ta mulki da ba faɗa aibinta ba, kuma a lokacin da nake faɗa aibinta ai dan hamayya ta ne, hamayya nake da ita, kuma baka hamayya ka zauna kana yaban ɗaya jam'iyyar ba kuma kai dan hamayya ne, amma dole in faɗa aibinta tunda hamayya nake. Sannan kuma ai kowace jam'iyya kowane ne ma tara yake bai cika 10 ba, ba da za a yi zama ya cika 100%.
To wasu kuma suna fassara cewar irin tayin nan mai gwabi da kai ma ka taɓa faɗin cewar an yi wa abokananka ko abokanan siyasar ka wakilai, shine yanzu watakila aka yi muku irin wannan tayi mai gwabi kuma za ku murmure. Ya gaskiyar wannan zargi?
To wancan lokacin an mun naki, amma yanzu har yanzu magana da nake maka, billahi azim la ilaha illa huwa, wanda ya mun wani tayi ya ce zai ban kaza in dawo, amma in amun zan karɓa, in aka ban zan karɓa, kuma zan wa jama'a.
Ma'ana dai a yanzu dai babu wani alkawari da aka yi.
Babu, wallahi babu, wallahi babu.
Sanata Rufa'i Sani Hanga kenan, wakilin Kano ta tsakiya a Majalisar Dattijan Najeriya. Shin yanzu ana iya cewa ƙwarin kus kenan? Ko ma dai menene, a makon jiya da shekaran jiya Sanata Hangan ya yi wasu maganganu musamman kan alakarsa da Kwankwasiya da irin hidimar da suka yi wa juna, wadda wasu sun tausaya masa cewa lallai an wofantar da shi, a yayin da wasu kuma ke cewa muddin ya rabu da Kwankwaso bai yi halacci ba. A dalilin maganganun sanatan ne Alhaji Umar Labaran ɗan gashehin Kwankwasiya yake ganin cewa lallai siyasa bata gaji halacci ba.
Akwai lokacin da muka haɗu da shi 2013 ko 12, a lokacin mun tafi umara da ni da Ɗangwani da Amin Dabo, suka baro ni a can. To na shigo Jidda Alkhayam Hotel nan Shara Zahab, ina hotel ɗin muka haɗu da Rufai Sani Hanga. Tun a lokacin yake wasu surate akan Kwankwaso na aibatawa. Rufa'i Sani Hanga da suka ɓata da harkar Buhari, da shi da ɗan zago, kowanne ya zo ya ba Kwankwaso gudunmuwa daban-daban, suka ba da gudunmuwarsu.
To amma da gudunmuwa aka dawo da gwamnati.
Sun yi antifati ga jam'iyyarsu. Ka gane? Wannan tabbas Rufa'i Sani Hanga muna wajen muna ganin yadda ya ba da gudunmuwa tabbas, amma maganan ya ce da gudunmuwarsa shi kaɗai aka ci zaɓe, ban yarda da a wannan.
Duk abin da ya kawo wannan abin da shi ma Rufa'i Sani Hanga tariyar baya yayi saboda ana goranta masa cewar ai kai Kwankwasa ya maka riga da wando.
A yayi masa riga da wando mana.
Shi ma Shi ma kuma
Misali yanzu bari in gaya maka. Rufa'i Sani Hanga gudunmuwar da ya ba wa Janar Muhammadu Buhari ya ba Kwankwaso. Shi ba a ɓoye ba wa
Shi tun da yake ganin cewar da silarsa aka samu damar dawo da gwamnati, kaga
Ai wannan shine wannan zato yake yi, ba hakika ba ne. Nawa ya kashe a
Kai maka tabbatar da zaton nasa yanzu.
A'a, ba wai nawa ya kashe a ciki. Ban ce bai ba da gudunmawa ba. Ko da da iya ƙuri'a sai ya bayar, ya ba da gudunmawa. Ka gane? Amma maganan da muke, in ma ya ba da gudunmawa, lokacin da shi kuma yanzu Kwankwaso ya bashi, lokacin da yake buƙatar gudunmawar, Kwankwaso ya ce a nemo Rufa'i Sani Hanga, aka yi masa waya baya gari, ko in ce baya ƙasa ma, aka zo aka tantance shi ta waya, aka tabbatar da Rufa'i Sani Hanga. To ko ma me ya faru da Rufa'i Sani Hanga? Ban ce an kyautata Rufa'i Sani Hanga ba. Shi duk wanda ya maka shari ya yi maka alkhairi, kana gwada nauyin ne, wane ne ya fi? Ai da farko da ya yi kukan ya furtar da abin da yake zuciyarsa, ya kamata ya yi haƙuri ya yi shiru. Kuma ya muka gaya mutane cewa tun lokacin na ce Rufa'i Sani Hanga shina na da shi ƙwararren ɗan siyasa, ba zai koma APC ba. Sabida me? Yana minority leader, ba zai saki principal officer zai je yawo ba. Ka gane? To amma dai magana shine Rufa'i Sani Hanga uba ne, kuma ya amfana da Kwankwaso, sun amfana da juna. Bai kamata a ce suna mummunan masayan yawu ba. Kuma gunda zai je, in sun yaudare shi ya koma, in har ya koma ko in ya ba su gudunmuwa, zai zama ba shi da daraja a wajen.
Alhaji Umar Labaran ɗan kenan, shehin Kwankwasiya, ɗan siyasa a jihar Kano. Wannan lamari dai na zuwa ne a gabar da jigon siyasar nan Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda ke fallasa wata magana da ya ce shiryawa ake yi don wasa da hankalin mutanen Kano.
Ba gama saboda yaudara ita gwamnatin APC ba, idan gwamna zai fita yawo sai a zo a samu wata yarinya ya talaka sai a ajiye ta. Ce, "Me kike yi? Ba ki da lafiya ne? Kina yin makaranta?" A'a, ba na yi. To sannu, kina zuwa asibiti? A'a, ba na zuwa. Wane a zo a kai ta asibiti. Haka kawai ba za a tsinci, haka kawai za a yi sata up a ɗauko yarinya ko yaro a ajiye a kan titin da gwamnan zai biyo. Sai tukunna ina biyo a ƙasa saboda yaudara.
Kaga mai jin ɗan talaka ko?
Ba wani yaudara ce, ƙarya ce Alhaji, ba da zancen banza ne.
A to wani gwamna ne kaga yayi haka ban da shi yanzu?
Ni fa na san siyasa, na san kukan ciki, na san na ƙaba fa. Bari in gaya ma a siyasa.
Wai wannan komanda baya nuna cewar yana tausayi da jin kan ɗan talaka da kai ma kake ta cewar shi dan kake.
To idan yana tausayin jin kan talaka da ɗan talaka, ai da ya kamata a ce ya fito da dokar da an hana daba. Amma saboda jari ne a wajen jam'iyyar APC, duk zancen banza ne, yaudara ne. Bari in gaya ma gaskiya, wannan gwamnatin ba abin da za ta tsinana talakawa illa ta cusawa talakawa bakin ciki. Idan kuka zaɓe ta, billahi da jikokin ku, dama 'ya'yanku sun zama 'yan daba, sun fi ƙarfin ku, to jikokin yanzu kuma za a koya wa daba.
Abdulmajid Ɗanbulki kwamanda kenan, jigon siyasa a jihar Kano. Yanzu sai wasikar Mayan Imalu da ya fara da sallama ga ma'abota wannan shiri, ya ce assalamu alaikum. Kamar kullum, da fatan na same ku cikin ƙoshin lafiya. Imali ya ce wasiƙa ta a yau zuwa ga jagoran matsakaiciyar turaka ne uban ɗan lele, kuma takenta shine mai dokar barci na neman bigewa da gyangyaɗi. Man Imalu ya ce bigewa da jagoran matsakaiciyar turakar ya yi da gyangyaɗi bayan shimfiɗa dokoki kada wani ya kuskura ya yi ko da likimo ne a cikin 'yan tawagarsa. Lamarin ya saka mini shakku da tsammanin anya ba za a ce kalamansa ta gina ne bata shiga ba. A cewar Imalu, dalilin wasikar tawa shine duba ga halin da mutanen nan ke ciki waɗanda suka gamu da iftila'in bakar ashana a cikin kasuwar nan ta Iyamindi. An ga lamba ɗaya ka tashi ka yi tattaki kafa da kafa, ka kuma yi alkawarin tallafawa a gwamnatance baya ga shelanta biliyoyi da babbar taraka ta yi alkawari domin rage raɗaɗi. To amma inda gizo ke sakar shine har yanzu shiru kake ji kamar malam ya ci shirwa, babu cikar wannan alkawari, babu labarinsa. Man Imalu ya ce da na faɗaɗa bincike ta ƙarƙashin ƙasa sai na gano cewa ai tunuma babbar tarakar mulki ta fitar da waɗannan biliyoyin kuɗaɗe har naira miliyan 5,000, wanda kuɗin ma tuni yana asusun ofishin wani bafade na harkar jin ƙai tun watan shekaran jiya kenan. Ko me ya hana a ce kuɗin ya zo ga mutanen da suka game da wancan iftila'i? Ai dalilin jinkirin a cewar Imalu shine sakaci da rashin mai da kai irin na jagoran matsakaiciyar taraka, domin na ji labarin yadda wannan bafadan mukarrabi ya riƙa neman lamba wan a waya ya fi sau shurin masaki amma baya samun sa, har ma na ji yana kokawa cewar wai ku wanne irin jagora ne da ku haka, a ce an fito maka da irin waɗannan biliyoyin kuɗaɗe da sun isa ka yi koda yaƙin neman zaɓe, amma kuma kana wasarere da su kamar baka iya siddi ba. Manya Malu ya ce zancen da nake muku har zuwa wannan mako da muka shigo, muddin dai ba a daren jiya ba, wannan kuɗi yana can a ajiye, an kasa samun mai gari a waya ballantana a tsara yadda za a kawo su. Gashi kuma waɗanda suka game da iftila'in suna ɗanɗana kuɗar su, duk da cewar dai manyan su sun shiga harƙalla ta bakar kasuwa. To ba ma wannan ba, Imali ya ce na ji a kwanakin baya mai girma lamba ɗaya kana korafi kan cewa idan mutane sun yi alkawari wai ba sa cikawa. Shin wai kai baka ga tarin kiran da ake yi maka ba ne daga babbar taraka? Ko da yake ni a waje na fa da bi lamba ɗaya kake yin wannan sakaci na rashin mai da kai. Dalilin kuwa shine yadda ka shata layi tsakaninka da ofishin wanda ka danka wa amanar tsara duk wasu aikace-aikace ko kuma duk wata riba da za ta sauko daga babbar taraka a fannin jin kan al'umma. Domin bisa al'ada kowace matsakaiciyar taraka takan zaɓi jami'i fokal wanda shine babbar taraka za ta riƙa hulɗa da ofishinsa kai tsaye a game da duk wasu ayyuka na jin kai da tausayin al'umma. A wannan matsakaiciyar taraka wanda lamba ɗaya ya danka wa wannan ofishi shine Mamman ɗan Siraja mai alfarma. Eh tabbas mai alfarma zan kira shi, domin kujerar da aka bashi ramakon biki ce kan irin alfarmar da ya yi shi ma a baya, har a yau ake murza zari ana morewa rabar mulki cike da takama da izza irin ta gwamnati.
Imalu ya ce wannan batu fa labari ne a cikin labari, domin daman wani batun shi ke tashin wani. Shi dai jami'i Fokal Sarkin Alfarma ya kasance amini ga guda cikin sarkan jagora Alfa, kuma lokacin da ake ta fafutukar ganin an tsallake tarakun sharrin da aka dasa a gidajen kuliya domin tsira da rumfar mulki, yana cikin waɗanda suka taka rawa dalilin alakarsa da 'yar Sabo, wadda ita kuma take da alaka da Manta Sabo. Na san ba na buƙatar zurfafawa a wannan fage, lamba ɗaya za ka ɗau haske kan abubuwan da suka faru har ka ƙulla alaƙa da jami'i Fokal bayan jagora Alfa ya umarce ku ku je ku yi godiya kenan a game da ɗaukin da aka kawo muku har Manta Sabo ya yi muku adalci. Shi dai jami'i Fokal, a cewar Imalu, har gida sai da ya sayar tsakanin kamfe da zaɓe da kuma shari'a, duk dan ya yi wa wannan tafiya gata, duk da cewa ya samu wannan ofishi na ayyukan jin kai da tausayawa. Ya kyautu a ce akwai alaƙa ta kusa-kusa tsakaninsa da lamba ɗaya, ko da yake a farko akwai ta, domin na san lokacin da shi kansa jagoran matsakaiciyar turaka ya kira wani hadiminsa yana jaddada masa muhimmancin jami'i Fokal kafin a raba gari kenan tsakaninsa da jagora Alfa, har ma cewa yayi a bashi access card duk lokacin da ya zo yake son ganinsa babu shamaki. To amma dalilin tsamin alaka tsakanin jagora Alfa da lamba ɗaya sai wannan ya shafi jami'i Fokal, tun da daman ba a san shi ba sai ta dalilin sarkin jagora Alfa. Bayan alaka ta lalace a zahiri, sai shi ma aka kulle masa ƙofa, yanzu sama da shekara guda ba shi da ikon ganin lamba ɗaya. Na ma ji an ce ya sha tura fayil ana jefa su a kwandon shara, ba ma a bari su je ga lamba ɗayan. Gashi kuma ayyuka da dama na jin kai suna samuwa daga babbar taraka, amma a dalilin wannan rashin alakar aiki tare tsakaninsa da lamba 1 komai ya tsaya cak. Hasali ma babu takamaiman ofishin aiki da zaka iske jami'i Fokal idan kana neman sa. Manya Malu ya ce babu mamaki idan an ce wannan shine dalilin da ya sa biliyoyin kuɗaɗen da aka alkawarta wa mutanen can da suka gamu da iftila'in bakar ashana suka makale. To amma dai na ga jami'i Fokal ya fara samun damar kulla alaka da mai shawarar tsaro da tsarewa na babbar turaka. Ni Imalu, shawara ta a gare ka ya kai jami'i Fokal ita ce ka kutsa zuwa inda akushin biliyoyin waɗannan kuɗaɗe yake, ka tabbatar babu gara babu zago, sannan sai ka sauko ka kutsa ga lamba ɗaya ko ta halin kaka domin samun yadda za a yi mutanen can su ci gajiyar waɗannan kuɗaɗe. Ko ba komai a yanzu akwai yiwuwar za a buɗe maka ƙofa, tunda dai Imalu ya yi maka iso. Imali ya ce shi dai jami'i Fokal, kamar yadda kuka ji, ɗan asalin wata ƙaramar taraka ne da sunanta idan ka cire haruffa biyun farko ke kamanceceniya da sunan wani abu da babu wanda zai so a danganta shi da shi a wannan rayuwa. Bugu da ƙari, aminin sarkin jagora Alfa ne, wannan sarkin ɗaya tilo da ke jakadanci a zauren 'yan doka da na ji wasu mutanen turakar sama na cewa falle ɗaya zai yi babu ƙari. Sai mun sake gauraya a saƙo na gaba. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awwal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.